A gidan ga ya bayyana, a murya ta ka zayyana, a zurun ga ya zagaya, a zurun ga ya zagaya, a jiran dubu ka isa, a jiran dubu ka isa. Boɗejo ga uban Fulɓe na, ga uban Fulɓe na. A Boɗejo ka kai uba, a burgiwa ya ja sai mu ja. Idan da 'yan namu na abu fito mu bashi hannu a ga. Eh, Boɗejo yalli jam, no sari fali jam, a noddi yam sai na am, mi noddi ba baba am. Boɗejo laale mi noddi ma e defte Fulfulde ma. Allah hokki ma duniya hande luuti ɗum saare ma. Ko e tumma mi na Allah ta barka kuuɗe ma. Zannu mi Fulɓe mi ɗon sey ma Boɗejo na inde ma. Mi yetti Allah atal maɗa woti koye Fulɓe fuu. On ɗali haɓre remoɓe durooɓe min ɗali haala fuu. Joɗa ɗon murtal ladde yelle min keɓi barka fuu. Allah ɓeddu juutal balɗe Bello har e ma risko ma. Laamiiɗo Fulɓe Boɗejo baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyana na faɗin duniya. Kamar yadda kuka sani, sunana Kawu Ɗan Sarki. So kamar yadda Darakta S Bono ya muku bayani game da gasa da muka saka ta Dr. Bello Boɗejo, wanda za mu ba da shanu guda biyar, za mu ba da 100,000 zuwa na 10 zuwa na 20, duka da kyaututtuka insha Allahu. To amma kar da ku manta, duk wanda ya yi wannan challenge ya tabbata idan zai yi posting a TikTok zai yi tagging na @MiyettiAllah. Fejin da zai fara tagging kenan, sai ya yi tagging ɗin feji na Kawu Ɗan Sarki da fejin Aminu S Bono. Sannan wanda zai yi a Instagram shi kuma zai yi tagging official Miyetti Allah 001, sannan sai feji na, sai fejin Aminu S Bono. To amma kar da ku manta, ga duk wanda ya gama wannan abubuwa zai kasance ya tura ma WhatsApp number mu, wanda wannan WhatsApp number shine 08065772019. Kar da ku manta, 08065772019. Wannan shine WhatsApp number da zaka tabbatar ka tura idan ka yi challenge ɗinka, da kuma sunanka da sunan garin da kake da kuma sunan pejinka. Sai mun ji ku sati 2.
Ke Duniya. Ke Duniya shiri ne mai dogon zango wanda za mu ci gaba da kawo muku a cikin wannan YouTube channel ɗin duk ranar Laraba daga misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai ku biyo mu a cikin wannan channel, kuma ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana liking, kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, domin da zarar mun sa sabon fim ɗinmu za ku ji ƙilƙili ya shigo ta cikin akwatin wayoyinku. Lalle za mu ci gaba da sa muku wannan fim a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 daidai. Ke Duniya. Ke Duniya shiri ne da ke ɗauke da abubuwa daban-daban, abubuwan al'ajabi, mamaki, jagaliyanci da duk wani al'amari wanda ya shafi rayuwar duniya. Lalle na tabbatar da za ku ji daɗin wannan fim. Wannan fim, fim ne mai dogon zango wanda zai ci gaba da zo muku a kan channel ɗinmu da ke kan YouTube. Ku dai ku danna mana subscribing kuma ku danna mana liking. Ke Duniya. Ke Duniya. Lalle wannan fim yana ɗauke da al'amura wanda suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Ke Duniya shiri ne wanda za mu ci gaba da haska shi a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ke Duniya, wannan fim, fim ne mai dogon zango kuma fim ne mai nishaɗantar da mutane, kuma fim ne wanda idan ka kalle shi za ka ga an sa hikima da lura wurin yin wannan fim ɗin. Na tabbatar da cewa al'umma za su ji daɗin wannan fim ɗin. Ke Duniya fim ne wanda ya shafi rayuwarmu ta ko da yaushe. Ku dai ku danna mana alama nan ta liking, kuma ku danna mana subscribing, kuma ku yi mana comment idan da mai ƙorafi. Ke Duniya shiri ne wanda ya haɗa 'yan wasa daban-daban, shahararrun fitattun 'yan wasa waɗanda suka yi shuhura a wannan ƙasa tamu. Ku dai ku daure ku biyo wannan channel ɗin, domin a cikin wannan channel ɗin ne za mu ci gaba da kawo muku wannan fim ɗin na Ke Duniya. Lallai wannan fim ɗin na Ke Duniya za mu ci gaba da saka muku shi a manhajar mu ta YouTube channel. Ke Duniya, ku danna mana subscribing, ku danna mana liking, kuma ku yi mana comment in akwai mai ƙorafi. Kada ku manta, Ke Duniya zai fara zuwa muku ne a wannan satin, kuma zai ci gaba da zuwa muku a duk sati na Allah a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai ku danna mana subscribing kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirarwanmu. Daga zarar mun saka sabon fim, za ku ji ƙilin ya shigo akwatin wayoyinku. Muradinmu.